Barahama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sai buzu ya riƙe mai hannu ya ce, "Bala, in za ka ci gari ka ci gari, amma gari ba ya son damƙa." To kaji, in za ka ci gari ka ci gari, amma gari baya son damƙa. To kaga da yawan mu haka muke yi. Wallahi za ka je wuri wani kunya kai ke ji, amma haka za ka yi wauta ka tashi. To Annabi bai yarda da wannan ba. Manzo Allah gaban sa yake ci, kuma yatsu uku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u, mafi rinjayen lokaci ba za ka samu annabi ya cika cikinsa ya koshi ba. Kuma annabi yana zama a ƙasa ba shimfiɗa. In ya zauna a ƙasa kuma ya ci abinci a ƙasa ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa, bai cin gaban wani, gabansa yake ci. Amma abincin da annabi ya fi so shine nama. A cikin abinci ya fi son nama, a cikin abin sha ya fi son nono, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan annabi yana son naman kaji, yana son naman tsuntsu, musamman wanda aka farauto, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi bai son albasa, bai son tafarnuwa, kuma saboda warinsu. Annabi bai so ya shiga cikin jama'a ana jin wani yanayi haka, bai so. Mu kanmu ya hana mu, idan za ka shiga cikin jama'a to ka kiyaye, kar ka dinga, in kana cin tafarnuwa to ka ɗan zauna a gida har ta gama yi maka amfani. Idan mutum yana shan sigari, kar ya sha sigari ya shigo cikin jama'a. Hakanan duk wani abu wanda zai iya damun zuciyar wani, manzo Allah bai so. Ana so mutum ya koma gefe ya je ya yi abubuwan da zai yi, in ya gama ya tuba, ya shafa turare, ya shigo jama'a. Wannan shi da Allah. Amma ba a so mutum ya je ya sha wani abu wanda in ya shigo mutane za su riƙa cutuwa da warin abu. Amma annabi bai taɓa cin abinci a kishin gida ba, ko bai taɓa cin abinci a kwance ba. Har ma yana faɗi, "Ana la akulu muttaki'an", ni ba na cin abinci a kishin gide, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi bai taɓa kyara abinci ba saboda tsami ko saboda yami ko saboda gishiri yayi yawa ko saboda yaji yayi yawa. In annabi ya ɗauki abinci ya sa a baki, to sai fa ya wuce, ba zai dawo ba. Sai dai in ya ci ɗin sai ya ɗauki ruwa sai ya sha, sai ya ce alhamdulillah. Amma bai taɓa tofar da abinci ce ba daɗi ko gishiri yayi yawa ko yaji yayi yawa. Wadda ta yi abincin kuma in ya ci wannan lomar ta wuce, sai ya ce, "Allah ya ciyar da ke daga abincin aljanna." Haka yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka annabi yana cin hadiya, amma bai taɓa cin sadaka ba. Yana cin hadiya saboda hadiya ana ba sarakuna, shi kuwa sadaka almajirai ake ba. Annabi kuma ba almajiri ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan annabi bai taɓa cin abinci mai zafi ba. Yana cewa, "Innahu gaira zi baraka", abinci mai zafi bai da albarka. Sannan idan annabi ya ci abinci ya ƙare, ya wanke hannu, aka ɗauke, bayan ya lashe hannunsa ya wanke, sai ya ce, "Alhamdulillahi allazi yut'imu wa la yut'am, manna alaina fahadana wa at'amana wa saqana wa kulla bala'in hasanin ablana." Haka yake cewa. A wata riwayar kuma, idan aka kawo annabi abinci, farko abin da yake cewa bismillah. Idan ya ƙare sai ce, "Alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa sawwagahu wa ja'ala lahu makharaja." A wani kaulin an ce idan aka kawo annabi abinci sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ƙare an ɗauke akushin, ya siɗe hannunsa, ya wanke hannunsa, sai ya ce, "Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi gaira zi makfiyin wala muwadda'un wala mustaghnan anhu rabbuna ko rabbana." Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Sannan annabi yana da kula, irin yadda kake aje kula a gidanka saboda baki, to annabi yana da kula saboda baki, amma kula saboda girmanta Ƙatti huɗu ke iya ɗauka. Abincin baƙi ne. Annabi yana girmama baƙo sosai. Yana da kula, ya sa ma an mata marƙi guda huɗu a jikinta, sai majiya ƙarfi in aka zuba abinci suke iya ɗaukar ta. Ana kiran sunan wannan kular algarra'u, sunanta kenan algarra'u. Saboda haka in kana so kai koyi da annabi, kana iya neman wata kula babba mai tsada ka sa mata garra'u. Ba ko da yaushe za a fito da ita ba, sai baƙin da suka zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san baki kala kala ne. Akwai baƙin da za su zo don business, akwai baƙin da za su zo don neman aure, akwai baƙin da za su zo don wata harka, akwai baƙin da saboda annabi suka zo. To wannan kula su ci, sai har ka ba su abinci a ciki. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai taba cin abinci akan tebur ba. Baya cin abinci akan tebur. Ya ce a sarakuna ke cin abinci, ni bawa ne na Allah. Saboda haka annabi a ƙasa yake yin shimfiɗa ya ci abinci a ciki, amma baya cin abinci akan tebur. Kuma idan ana cin abinci yana tashi da kansa ya dan zuba, ya zuba ma wannan, ya ɗauko ruwa ya kawo, yana hidimta kansa, yana hidimta waɗanda suke cin abincin tare. In aka yi masa magana sai ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban jama'a shine mai musu hidima. Shugaban jama'a shine mai musu hidima. Mu kuma yanzu ai kaga in na zo wuri ba kamewa nake ba in dinga mazurai, dan a gane ni ne babba, ko ba haka ake ba? Kana mazurai, kana zara ido, ko ana ma hidima ana, to annabi ba haka yake ba. Allah ya gyara halayenmu. Allah ya gyara halayenmu. Sannan idan aka ƙara cin abinci, annabi yana ɗaukan abinci yana sa musu a baki, yana ɗaukan nama, haka ruwa in an kawo ruwa. So uku annabi ke zuƙar ruwa, baya yin numfashi a cikin ƙoƙo. In ya zuƙa sai ya cire, sai ya numfashi, sai ya zuƙa sai ya cire, sai ya numfashi, sai ya zuƙa, sai ya ce alhamdulillah, sai ya ba na daman shi. Duk abin da annabi zai yi da dama yake fara. In zai sa takalmi da dama yake sawa, in zai ci abinci da dama yake ci, in zai shiga masallaci da dama yake shiga cikin masallaci, in zai shiga banɗaki da hagu yake shiga, sai ya fito da dama. In zai shiga masallaci ya shiga da dama, sai ya fito da hagu. To haka nan idan zai miƙa abu da hannun damansa yake fara ba. To idan zai ba da haka yake rabawa almajiransa abin sha. In aka yi masa magana sai ya ce saƙil qaumi akhiruhum. Ya Rasulullah, ka fara sha. Sai ce a mai shayar da jama'a shi ke sha a ƙarshe. Sha, kai ma sha, kai ma sha, kai ma sha, sannan an gama sai annabi sai ya sha, sallallahu alaihi wa sallam. Har sayyidina Anas yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasqi ashabahu, faqalu ya Rasulullah law sharibta, faqala saqil qaumi akhiruhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za a sha wani abin sha yana fara ba sahabbai. Sai ce ya Rasulullah, kai ya kamata ka fara. Sai ce a wanda yake shayar da jama'a shi ya kamata ya sha a ƙarshe. Haka zaka je yana cewa almu'minu man ba da bi nafsi, mumini shine wanda ya fara da kansa. To malaman zahiri idan suna so su yi handama da babakere, in aka kawo zakka ko aka kawo wasu kuɗaɗe masu kauri, sai ga to assalamu alaikum yan uwa, kar a manta annabi ya ce almuminu man ba da bi nafsihi, sai jibi da mi ya cusa aljihu. Ba haka annabi ke nufi ba. Duk aikin alheri mumini ne yake farawa kamun ya sa wani yayi. Amma aka kawo kuɗi ko wani alheri, ka fara ba talakawa, ka fara babba mabiyan, in yi saura sai kai kuma ka samu, in bai saura ba sai ka sallame su. Amma ka kwashe rabi ka sa aljihu kana almuminu man ba da bi nafsihi, sannan kuma a ci wanda bai samu to shikenan yan uwa, wanda bai samu ba yayi haƙuri, haka Allah ya tsara, ya zama shirme kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba haka yake tafiyar da al'amuransa ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma idan annabi ya sha ya rage, sai sahabbai kuma su sake karɓa saboda neman albarkashi. Ko da yaushe in ya sha, in suka sha, ya sha daga ƙarshe, to in ya rage sai ya miƙa wanda yake damansa, sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai wata rana annabi yana zaune, akwai wani yaro saurayi haka a daman shi, ga manyan sahabbai a hagu. Bayan an sha, annabi ya karɓa ya sha, da ya duba sai ga wanda yake daman shi yaro ne, saurayi ne, waɗanda suke hagu kuma manya ne, su Abubakar ne. Sai annabi ya kalli wannan saurayin, da ya kalle shi sai ya tambaye shi, Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, za ka yi min izini in fara ba iyayenka din?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin ko za ka yi min izini in fara ba iyayenka waɗannan da suke tare da ni? Saurayin nan ya shiru. Annabi ya ce, da kai nake magana, ata azinu fiya an udiya haula'i, ko za ka yi min izini in fara ba waɗannan? Saurayi ce, la usiru bi nasibi minka ahadan, wallahi rabon da ya zo min daga wurinka ban yadda a ba wani ba. Na ce wannan sauran ina ji ko ni ne ne Allah ne ya kai karanta ne ya ce wannan sauran ne, ai ba zan yadda ba. Annabi ne ya sha ba in ce na yadda bayan iyayen nawa da su suka gwada min cewa ga yadda yake, kuma yau Allah ya datar da ni, ai karɓa zan in zuke shi sai an yi da gaske. To sai wannan saurayi ya ce, wallahi ya Rasulullah, ya raban da ya zo min daga wurinka ba zan zaɓi wani a kaina in ce ya fara ba, tunda Allah ya tsara da yau ni ne a dama a ban kaya na kurum. To walam tulfihi fi galibil waqti yashbau. Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu layali al mutatabi'ata dawiyan huwa wa ahluhu la yajiduna ashan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwana kwanaki da yawa da shi da iyalan gidansa suna jin yunwa ba su samu abincin dare ba, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Masruku ya ce wata na shigo wurin sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai ta ce a kawo min abinci bayan wafatin Annabi. Na zo na ziyarce ta, na gaishe ta, sai ta gaya wa hadimai, ta ce su kawo min abinci. Da suka kawo min abinci sai ta ce ma ashba'u min ta'amin fa asha'u an abki illa bakitu. Wallahi ban taba cin abinci ba da na so ne kuka yanzu sai in fashe da kuka. Duk sanda na ci abinci sai na yi kuka. Sai Masruku ya ce mata, saboda me kike kuka? Sai ta ce azkuru lahalal lati faraka alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya, wallahi ma shabi'a min khubzin wala min marratayn fi yawmin. Bayan wafatin Annabi sai duniya ta zo ta shimfiɗu. Ka duba yadda muke cin abinci baja-baja. To duk sanda na ci abinci na ƙoshi wallahi sai na yi kuka. Ya ce saboda me? Ta ce wallahi Annabi nake tuna, bai taɓa ƙoshi da abinci sau biyu a rayuwar shi ba. Bai taɓa ƙoshi da abinci sau biyu a rayuwar shi ba. Ya ci da safe ya ƙoshi, ya ci da daddare ya ƙoshi, bai taɓa yi ba. Mu kuma yanzu gashi nan muna ta ƙoshi. Sai da Aisha ta ce ma shabi a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khubzi sha'iri yawmayn mutatabi'ain hatta qubida. Manzo Allah bai taɓa ƙoshi da gurasar sha'ir ba a kwana biyu a jere har Allah ya karɓi ransa. To shine Shehu ya gaya mana nan, walam tulfihi fi galibil waqti yashbau. Ka san dalili? Ƙoshi wuta ne, yunwa haske ne. Ƙoshi wuta ne, yunwa haske ne. Annabi yana faɗa a hadisi yana cewa ahlul shibai ahlul ju'i fil akhirah. Ma'abota yunwa a duniya su ne ma'abota ƙoshi a lahira. Masu ƙoshin nan a duniya su ne masu jin yunwa a lahira. A wata riwaya, ashba'ukum fid dunya ajwa'ukum fil akhirah. Masu ƙoshinku a duniya su ne za su ji yunwanku a lahira. Saboda haka ne wanda daga cikin arifai ke cewa jawi'u anfusakum li walimatil firdaus. Ku dinga jiyar da kawunan ku yunwa saboda walimar da za a jannatul firdaus. Idan ka kuskura ka ƙoshi aka zo wurin walima, ya za a yi? Sai dai kai ta wani abokina ya ji ya ci tuwo ko nama babu, miya kuka, ya ƙoshi, aka gayyace shi walima, ya ga kaji, ya ce abokina ina zuwa. Ya tashi shiga ban ɗaki ya tura hannu a baki ya dinga amai. Da ya gama amai ya fito ya ce ba haka kawai. Ya ce ai ba zan za a yi walima ya dai na ci tuwo na ƙoshi, saboda haka wallahi hannu ne zai da cusa a baki yi amai tukuna cikin ya samu sassauci. To shi ne shi wani arifi ke cewa kai jawi'u anfusakum li walimatal firdaus, ku jiyar da kawunan ku yunwa saboda ku barwa inda za ku ci abincin walimar da za a jannatul firdaus. Wannan faɗi isharu ne, kar ka ɗauka yunwa wannan da ake. Akwai mutanen da sun ƙoshi a duniya za su ƙoshi a can. Akwai waɗanda sun ji yunwa a nan, a can ma yunwa za su ji wallahi. So a gane karatu, an gane ko? Saboda haka shi ƙoshi abin zargi ne, yunwa kuma abin yabo ne. Amma ƙoshi kala biyu ne, hakanan yunwa ma kala biyu ne. Wato Ƙoshi abin zargi shine ƙoshin da zai sa maka kasala da ƙiuya wurin bautan Allah. Ba ka samu abincinka na halal ka ci shi aka hana ka ba. A duk ƙoshin da zai hana ka tashi kai sallah, ƙoshin da zai hana ka yin wazifa, ƙoshin da zai hana ka salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙoshin da zai hana ka a nafulfuli cikin dare, wanda zai janyo kasala da bacci da baɗala da sha'awa, wannan shi aka hana. Hakanan yunwa, ka san akwai wanda shi kuma in yana jin yunwa shi ba zai iya sallah ba. Allah kuwa akwai wanda wallahi in yana jin yunwa ba zai je wazifa ba. To dukansu biyu, idan ka san cewa yunwa zai hana ka, to ka ci abinci ka ƙoshi. In ka san ƙoshi zai hana ka bauta Allah, ka bar shi. Saboda haka wannan shine ma'aunin, an gane ko? Ƙoshi wanda zai sa ka bauta wa Allah, wannan Allah ma ya umarni da shi: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga halal, daɗaɗan abubuwa na abincin halal, ku ci kaji, ku ci talotalo, ku ci ɗawisu na halal, sannan wa amalu saliha, ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku bauta wa Allah. Saboda haka ya kamata ga mumini ya zama yana auna cikinsa, kar ya zama kawai ya ham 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 ham. Manzo Allah ce ma mala ibnu adama wi'an sharran min badani, ma mala ibnu adama wi'an sharran min badani. Dan adam bai taba cika wani koko ba mafi sharri da ya kai kokon cikin shi. Ba wani koko mafi sharri da zaka cika da ya kai kokon cikinka. Yana cewa hasabun adama luqaimatin yuqimna sulbahu, fa in kana wala budda fa sulusun li da'amihi wa sulusun li shurbihi wa sulusun li nafasihi. In babu makakai dole sai ka ci abinci, to shikenan ka raba cikinka uku, ka raba cikinka uku, kaso ɗaya abinci, kaso ɗaya ruwa, kaso ɗaya iska. Amma kar ka je ka cika shi da abinci gaba ɗaya, ruwa ma ba zai shawo ba sai ka huta. To ina numfashi kuma? Kar ka yi wannan. A bayan Allah sun yi maganganu da yawa. Wasu suna cewa wai la tadkhulul hikmata mi'idatun muli'at da'aman, wa man qalla akaluhu qalla shurbuhu fa khaffa nawmuhu fa zaharat barakatu umrihi, wa man kasura mad'amuhu qalla tafakkuruhu wa qasa qalbuhu. Shi yasa shi ya ce walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Duk mutumin da ya cika tumbinsa, hikima ba za ta shiga cikinsa ba. Wanda ya cika tumbinsa da abinci, hakanan wanda abincinsa ya karanci, to shan ruwansa zai karanci, to sai baccinsa sai ya karanci, sai ibadarsa sai ta yawa, kuma sai albarkar rayuwarsa sai ta bayyana. Amma wanda cin abincinsa ya yawa, shan ruwansa zai yawa. Wanda shan ruwansa ya yawa, sha'awarsa za ta yi yawa, baccinsa zai yawa, majina za ta yi mai yawa, sai dakikanci ya tabbata tare da shi, sai zuciyarsa sai ta bushe, sai zama biye wani tafakkuri a cikin Allah, sai dai a cikin duniya kawai. Wani sufi yana cewa wai ashiba'u bid'atun zaharat ba'da al-qarn al-awwali. Ƙoshi bid'a ce da aka farar da ita bayan ƙarni na farko ya wuce. Asalin ƙoshi ma bid'a ne, in ji wani sufi. A gane ko? Amma fa karkace to shikenan tunda sufanci ni barin din. Shi Hassan Dim ya zo Kano ya zuba ilimi, ya zuba ilimi. Shi hannunmu da iyayenmu suka yi shiru suna ji, malam masu kuka na yi. Da ya gama ya ce wa ma jalika kullu yawmin la aqulu illa dajaja. Kasan mu da kafin bayyana shehu rana ɗauka sufanci wani ƙauyanci ƙauyanci, wani talauci talauci, wani hauka hauka. Wallahi wani ma mahaukaci ne haka kawai sai ka ji an ce sufi. Wallahi malam, saboda ya samu taɓin hankali ya zama yana shan ruwan kwata sai ya ɗauka sufi. Wallahi kuma wani ya je duk ya yi dukun dukun ya lalace ya ce sufi. Shehu Ibrahim ya ce kai duk ku bar wannan tunani. Da shehu ya zo Kano, rigarsa ta fi ta sarkin Kano kyau. Allah malam, duk inda ya taka fa, ka duba Jamal Abdul Nasir ana sallah ma yana kallon rigar shehu. Sarkin shugaban ƙasar Misra, Egypt. Shi Hassan Dim ya ce duk wannan ilimin da kuke ji yana zuba kullum sai na ci kaza. Allah ma. Saboda haka ka ci abinci na halal, kar kai ƙauyanci. Kar kai ƙauyanci, ka ci abinci mai kyau na halal.
Sannan kuma kar ya zama cin ya zama akwai haɗama a ciki. Sannan bayan an gama cin abinci ana so a dinga siɗe hannu, ana so a siɗe kwanan. Amma kar ka ya inda za a ce a wannan ko mayunwaci ne, ko mayunwaci ne. In kana da kuɗi sosai, kana da hali, ka lashe hannunka ka siɗe kwanan. Amma idan iri na ne kai, kar kai wannan. Balle yan boko suna gefe. Allah ma zai ka ja, Allah sarki, ya daɗe bai ci ba. Ya daɗe, eh, wallahi ya daɗe bai ci, Allah sarki. Kai ku ƙara mai, ku ƙara mai. Boko ba kake ji ba, a san sunna kake bi ba. Eh, saboda haka kar kai wannan a gaban yan boko, dan wawaye ne. Dan boko kullum yana ganin shi waye, amma ba kauye ne, balle in ya zo wurin yan faila. Eh, an gane ko? Saboda haka ana so mutum ya riƙa yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin abinci da yatsa uku, cin abinci da yatsa uku sunnan manzo Allah ne sallallahu. Cin abinci da yatsa ɗaya cin abincin shedan ne. Da yatsa uku cin abincin annabi kenan. Cin abinci da yatsu duka na mai haɗama ne. Ba? To haɗaman me kenan? Mahandami kenan, ƙwarai kuwa. Saboda haka kar ka haɗa yatsu duka kana zabtaro abinci da shi. Ka kwaikwayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna ce al'akalu bi asbu'in akalu shaidani, wa bi asbu'ain akalul jababirati, wa bi salasati akalul anbiya'i. Cin abinci da yatsa ɗaya cin abincin shaidan ne. Cin abinci kuma da yatsu biyu cin abincin shaidanun mutane ne. Cin abinci da yatsa uku cin abincin annabawa ne wannan. Anas ibn Malikin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza akala ta'aman la'iqa asabi'ahu salasi. In ya ci abinci yana siɗe, yana lashe yatsunsa guda uku, kaga da yatsu uku kenan yake ci. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ahmad ya rawaita hadisi cewa man akala fi qas'atin summa lahisaha istaghfarat lahu al-qas'a. Duk mutumin da ya ci abinci a cikin kwano ya lashe kwanan, to kwanan zai nema masa gafara a wurin Allah. An gane? Idan abincin gidanka ne ka yi. Idan kuma ka je wani wuri ne amma kana da kuɗi sosai an san ka, wataƙila ma a wurin ma ka yi rabo, to ka lashe. Sai ka koya wa mutane da yawa wurin. Amma wallahi in iri na ne kai, kar ka kuskura. Yanzu yanzu za ka sa a fara zagin mutanen Allah. A fara cewa ka gani, wannan yunwa suke, kullum jaye jayen carbi, malam yunwa yake ji, ka duba wani irin kwaɗayi. Saboda haka ka yi abin inda zai zama ya amfanar, ba inda za ka janyo wasu bayin Allah wulakanci da reni ba. An gane ko? Allah ya taimake mu. Imamul Gazali ya ce wai waɗansu daga cikin bayin Allah sun ce duk mutumin da ya siɗe kwanan da ya ci abinci sannan ya wanke ya sha ruwan, to za a yanta shi daga shiga wuta. Ƙwarai kuwa. In ka ci abinci ka gama, ka lashe, ka siɗe, ka zuba ruwa, ka girgije, ka sha. Haka na ga mahaifiyata tana yi. Har ina mamaki ma, sai daga baya ne na je na karanto na gani, ce oho, ya ce to wannan wani irin abu kenan, a ci abinci a lashe kuma a zuba ruwa a ciki. To ita ma da ta tambaye ta ce haka ta ga iyayenta suna yi. Kaji kuma. Saboda haka shine bayan Allah suke cewa man akala ma yasqidu min al-kiwani wal qas'ati amina min al-faqr wal baras wal juzami wa surifa an waladil humki. Duk mutumin da ya ci abinci sannan yana ɗaukar wanda ya zube a ƙasa a gaban shi, yana ɗauka yana ci, wanda ya zube a kan leda ko a kan tebur, a kan tebur kake cin abinci, sannan kuma ka siɗe kwanan, to Allah zai kuɓutar da kai daga talauci da albaras da kuma kuturta. Sannan Allah zai raba ka da haihuwar ɗawawa, wawan ɗa, dolo. Allah ba zai bari ka haifi dolo ba. Walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Shehu ya ce ba a taɓa samun annabi ya cika cikinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa sufa suka ɗauko yunwa suka saka ta cikin rukunnan walittaka guda huɗu. Duk mai neman walittaka to ya kiyaye abubuwa guda huɗu. Na farko, asumtu wal uzlatu wal ju'u was sahru. Suna yin wata waƙa wai baitul wilayati qussimat arkanuhu sadatuna fi min al abdali Ma baina sumtin wa atizalin da'imin wal ju'i wa sarin nazihil gali. Ɗakin walittaka yana da bango huɗu. Wannan bangon kawaici, kar ka zama mai yawan surutu, ka shiru, duk abin da za ka faɗa ka auna. Na biyu shine keɓancewa, kar ka dinga yawan haɗuwa da mutane sai ka san su waye su. Akwai mutanen da baka san su ba cutar ka za su, akwai mutanen da baka san su ba halakar da kai za su. So kar ka dinga yawan haɗuwa da mutane. Duk jama'a da za ka haɗu da su ka san su waye su, kar ka je ka faɗa hannunsu haka kawai. Yawan zaman fira, zaman majalisa, zaman dandali, duk ka ƙaurace mu wannan. A dinga haɗuwa a masallaci ko zawiya. In ka ƙara wannan, shiga gida wurin iyalanka kawai, ka kira su su yi maka karatu, su yi maka zikiri, su yi maka diwani, sauransu. Abin da yake hana zaman gida rashin sana'a ne da rashin aiki. Duk mutumin da ba karatu yake ba, ba sana'a yake ba, za ka iske shi rayuwar shi gaba ɗaya ya koma yana bakin kasuwa yau, gobe yana bakin titi, jibi yana ƙofar gidan yallaɓai, gata yana ƙofar gidan alhaji, a aji shi awa 3 yana jira da carbi a hannun shi, an ƙi saurare shi. Ba wulakancin da ya kai wani. Saboda haka shi yasa samari dole a tashi a yi karatu, a yi sana'a. Rashin sana'a yana janyo munafunci. Idan mutum yana maula, to duk abin da ya san alhaji yana son ji, shi zai je gaya mai. Saboda haka a kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Na gani lokacin ya kai? To bismillah.
Wayar kabu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wani lokaci zaka gan shi ya hau wato jawadan ingarman doki mai suna Asakabu.
jawadan,
Sunan dokinsa Asakabu. Wani lokaci za ga manzo Allah ya hau doki, ana kiran dokin Asakabu. Na'am.
Wa marratan.
Wa marratan, wata rana kuwa sai ka gan shi ya hau jaki mai suna Ya Afuru.
himaran,
Sunan jakin annabi Ya Afuru. Ƙwarai ku, annabi yana aiken shi ma ya kira sahabbai. In annabi yana so ya kira, ya ce tauka kira mun wani, sai ya je ya dinga buga kanshi a jikin ƙofa. Da sahabi ya fito ya gan shi, annabi ne yake kira. Da annabi ya wafati sai je faɗa rijiya kawai. Ya Afuru, wannan jakin da kake gani ya fi mutane da yawa hankali. Wallahi malam.
Wahinan.
Wahinan, wani loto kuwa sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama rajilan, yana ciccira.
rajilan, Na'am. Yataqal
Rajilan ya taƙallau, yana ciccira. Rajilan yana tafiya da ƙafafuwansa, ya taƙallau yana ciccira. Annabi yana da taguwa ana kiranta Kaswa'u, yana da doki sunansa Asakabu, yana da jaki Ya Afuru, yana da taguwa Kaswa'u. Wahinan, wata rana, rajilan, sai kaga yana tafiya da ƙafafuwansa, ya taƙallau, yana ciccira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan duka yana da kyau. Wata rana ka hau keke, maƙiyanka su a ko ya tsiyace ne, suna gama dariya, wata rana sai su ganka kuma akan mashin. A to ko ya sai da keken kenan. Ka san makiya su kullun kai ne kawai a gaba. To ya sai da keken, yanzu ya sai mashin kenan. Allah sarki. Wata sai a ganka a jeep, sai ka ga dirrai ya ɓaci. Wallahi tallahi, sai ga makiya ka sa haɗe biyu ya shiru, bai so kuma ya magana da wani ya ce ga wani zai ce kai ba shi ba ne. Shi mahasadi wawa ne. Wani ne ke mona hasada, kullum ya zauna sai ya zagi wancan. Sai wata rana sai wani a wurin sai ya zunguro shi ya ce wai kai mutumin na kawai shekarar nawa? Ya ce ko dai bai ba. Wai shekarun ba ko dai bai ba. Aka bushe da dariya a wani dogon abin da aka zama hauka ke. A yi to da jariri kake faɗa kenan. Sannan sai ya tuna, sai ya dawo cikin hankalinsa. Saboda haka in kana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi makiyanka da bakin ciki za su mutu. Duk mutumin da zai ringa koyi da annabi, wallahi zai kashe makiyansa da haƙuri. Zaka Shehu Ibrahim a diwani yana faɗi, aktuluhum sabra, wallahi da haƙuri duk sai na kashe makiya da haƙuri, ba da wani makami ko da wani zagi, da murmushin nan da kaga ina yi, da alheri da nake da shi zan kashe su dukansu. Saboda haka mai biyin Shehu Ibrahim kar ya damu da wani maki, a dinga tabbata da ana buga a ƙasa ana jefa barkono a wuta, ka sauka layi.
Ita haƙuri kana bin annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanda maƙiyinka yake bacci kana tsaye a gaban Allah. Maƙiyinka yana ƙarya kana istighfari. Maƙiyinka yana gulma kana wa annabi salati.
Sallallahu alaihi.
Maƙiyinka yana tsegumi da batsa kana la ilaha illallah.
Allah.
Maƙiyinka yana jefa loma a makogwaro kana azumi. Yana munshari da daddare kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ya zage ka kai yabo. In ka shigo taro ka gan shi ka yi murmushi, to da wannan zaka kashe shi. Yana zaune gindin bishiya zai mutu bai sani ba. Wallahi malam. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu likulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر بلاد العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.